Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Kada dai mutane sun manta, suna aiki wani hannun engineering Arewa Computer. Kamar yadda muka yi bayani ko kuma muka yi bidiyoyi a baya, mutane za su ga kasuwa, musamman daga shekaran jiya zuwa yau, za kasuwa ta yi mummunar faɗuwa, shine ake da kira crash. Kasuwa ta yi crash. So abin da yake faruwa nan, in muku manta ba, a baya mun muku bidiyo cewar bidiyo da yawa ma mun dan ta sanarwa cewa da yiwuwar Bitcoin zai iya taɓa dala 14,000, wasu su ce ma har 10,000. Amma a bayanin nan taɓa yi a TikTok, a gaske haka reality, mutane su kira ni a waya ko mu tattauna da su ko kuma a YouTube haka, na ce Bitcoin zai iya taɓa dala 15,000 ko dala 14,000. Ina tunanin na yi wannan batun. Don haka zan yi ƙoƙari ma na kawo muku wannan bidiyon kuma a tabbata da an je an duba shi haka. To, ala ayyi halin dai, ita kasuwar cryptocurrency, na gaya muku, in dai mutum zai zauna ba zai je nemi ilimi ko kuma na ce na neman research ba, zai daɗe yana wahala. Yasa da dama za a ga cryptocurrency kasuwar tana ci gaba da dumping saboda mutane su kusan karaya, ko kuma ce wasu duk sun karaya, kai kusan 80% ko kuma ce ma 50% sun karaya da harkar cryptocurrency. Wasu da ba su da ma da ilimin forex trading sun je sun fara neman ilimin forex trading, saboda forex trading ana loss ɗin kuɗi, amma anan zaka loss ɗin kuɗinka, a yanzu zaka iya ka samu kuɗinka. Shi ba abu ne wanda zaka je kai holding ba. To, abin da nake son gaya muku, cryptocurrency gaskiya ne da akwai abubuwan da dole sai sun kawo matsaltsalu. Tun da aka kirkiro tsarin liquidity a cryptocurrency, to anan aka kirkiro rigima, saboda ni da kai da wani za su iya haɗa kai su taje kasuwa kuma su iya dumping ɗin kasuwa. Kaga duk kasuwancin da za a ce akwai wanda za su iya dumping ɗin shi ba tare da wasu sun sani ba, kaga akwai garar a cikinsa. Don haka shine wasu malaman ma daga yawanci daga ciki ba su yarda da cryptocurrency ba, amma hakan bai haramta shi ba, saboda yarjejeniya ce, kaya da na yarda ne. To, abin da nake so da kowa nan gurin, in dai ka san ba wai trading kake wai ka in ya faɗi haka ka sa kuɗi, in ya ɗan tashi haka kawai ka sai cire kuɗinka, irin kana sa stop limit da sell limit haka. So abin da nake so da kowa nan, ku haƙura da trading, ku ɗan jira tukunna, saboda komai zai iya faruwa a nan shekara. Amma muna da yaƙinin insha Allah mun shiga sabon shekara komai zai canja. Za mu zama bull run, za mu iya samu mu dawo daidai, kasuwa ta iya abubuwa. Kuma kamar na gaya muku cewa lalle ku riƙe shi ba. Na yi bidiyo a YouTube, wanda bai kalla bai duba. Na yi iya abu da zan iya yi a kan shi ba shi ba, insha Allah zai dawo, zai ba mutane. So abin da za a yi, insha Allah very soon, in ji abubuwa za su faru ko wasu abubuwa za mu yi magana. Da yake wannan ma da DM ne, to mun riga mun yi bayani ne, ba wani ƙarin bayani. Dole dama ana jiran DM ɗin ne. So a nawa dai duban da na yi, ma'ana iya analysis, fundamental analysis, technical analysis, ya nuna min cewa Bitcoin in zai iya kai 15K to above to 14,000. To alhamdulillah, ba dai fata ake yi wa mutane na fata abu ba, jiya abun ya riga ya faru. Wanda bai gani ba ya iya min magana, ba shi screenshot zai gani insha Allah. Ba damar zan yi editing yanzu na saka maka bidiyo saboda babu lokaci. To, abin da nake so da mu yi a nan gurin shine kowannen mu ya kasance a cikin ankare. Very soon za mu zo mai muku update. Akwai abubuwan da mutane za su siya su ba su kuɗi fiye da ba a tunanin insha Allah. Sai mun haɗa kuwa bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.